Ƙasar Nijar ta maida ma kamfanin Orano martani mai zafi a ranar jiya a cikin wani faifan bidiyo da aka fitar a gidan talabijin na Jamhuriyar Nijar RTN akan takardar da kamfanin Orano ya fitar na cewa ƙasar Nijar ta fitar da uranium ba da sanin shi ba, kuma an fitar da uranium ɗin ta hanyar da zai cutar da al'umma. Za ku ji kuma cewa bayan Jamhuriyar Nijar ɗin, ƙasar Burkina Faso ma ta taimaka ma ƙasar Mali da manya-manyan motoci shaƙe da man fetur domin ƙasar Mali ta magance matsalar man fetur. Idan muka koma ɓangare guda kuma, ɓangaren fatauci da miyagun ƙwayoyi, za ku ji cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar da ke yankin Arlit sun yi nasarar cafke wani matashi wanda ya kwaso ɗumbin ƙwayoyika domin fita da su zuwa ƙasashen waje. Abubuwan da za mu tattauna a cikin labaran namu na yau. Jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ji a farkon bidiyon namu, a jiya ne aka fitar da wani faifan bidiyo. Faifan bidiyon yana magana ne dangane da alaƙar ƙasar Nijar da kamfanin Orano, dangane da alaƙar su da ke shafar uranium. Idan ba za ku manta ba, a kwana-kwanan nan kamfanin Orano ya fitar da wata takarda inda yake cewa ƙasar Nijar ta fitar da uranium ba da sanin shi ba, kuma ta fitar da uranium ta yadda zai cutar da al'umma. Ƙasar Nijar dai bata amince da wannan jawabin ba da kamfanin Orano, inda ta maida musu martani da cewa sama da shekaru da dama suke fitar da uranium a cikin ƙasar Nijar, kuma da suke magana izini, shekaru da dama kamfanin Orano yana fitar da uranium a cikin Jamhuriyar Nijar ba tare da izinin ƙasar Nijar ba. Tunda ake tono kamfanin uranium a cikin ƙasar Nijar, uranium ɗin da ake tonowa, ƙasar Faransa ce ta zamna ta tsara yadda za a tono uranium ɗin. Ana tono uranium ɗin nan ba tare da sanin mahukuntan ƙasar Nijar ton nawa ake tonowa a cikin ƙasar Nijar. Ana fita da wannan uranium ba tare da sanin mahukuntan ƙasar Nijar ba ina ake kai wannan uranium ɗin. Ana sai da wannan uranium ɗin ba tare da sanin mahukuntan ƙasar Nijar ba ya ake sai da wannan uranium ɗin. Abin da ƙasar Faransa ta shirya, ita da kanta ta shirya, ta zamna ta yi tsarin yadda za ta tono wannan uranium ɗin, yadda za ta sai da wannan uranium ɗin, wanda ba ku sani ba dangane da wannan uranium ɗin wanda ƙasar Faransa ta kwashe shekaru tana tona a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. Ƙasar Faransa ita take sai da uranium ɗin, ko da an ba Nijar ɓangaren ta, amma ƙasar Faransa ita za ta saida ma Nijar wannan uranium ɗin. Wannan uranium ɗin da za a saidawa, ƙasar Faransa za ta saida shi ne a ƙasashen waje, za a ba ta kuɗin dala na Amurka. Kuɗin da za a turo ma Jamhuriyar Nijar za a tura su ne a wani banki da ke ƙasar Faransa. Ita kuma ƙasar Faransa za ta shiga wani banki wanda za ta buga ma ƙasar Nijar kuɗin da ta ga dama ta ba ƙasar Nijar. A haka ne fa ake wannan tafiya tsawon shekaru da aka ɗauka ana tona uranium a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Dukkanin waɗannan abubuwa da ƙasar Faransa take amfani da su, yanzu tana so ta yi amfani da siyasa ne na zamani da wasu abubuwa wanda al'ummarmu ba su gane ba domin ta kawo cikas a wannan tafiya ta wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa General Abdurrahman Tchiani. Duba da cewa sun hango cewa shugaban ƙasar ya gane duk irin tafiyar da ake yi a shekarun baya, don haka ya ce ba zai yarda ba, yanzu mallakin ƙasar Nijar ne dukkanin uranium ɗin da za a tono, mallakin Nijar ne, Nijar ke da incin wannan uranium ɗin. Yana so a yi tafiya ne kan gaskiya, kan yadda za a zamnawa a tsara wannan tafiya ta uranium. A shekarun baya dai Faransa ta ci karanta babu babbaka a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Yadda ta ga dama take yi da uranium ɗin Nijar, ita za ta shirya yadda za ta tono uranium, babu wanda ya san ton nawa ake fitarwa. Ko da kun sani, ba a ba ku sahihin labarin ton nawa aka tono ba, kuma ba za a gaya muku ya za a yi da wannan uranium ba. Ƙasar Faransa za ta tono kayanta, za ta sarrafa kayanta, za ta sai da kayanta kamar dai dukiyar da ke cikin ƙasarta, alhali kuma wannan dukiya a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar take. Bayan zuwan mahukuntan gwamnatin CNSP suka ce ba za su yarda da wannan tsari ba, shi yasa kuke ga ƙasar Faransa a kowane lokaci za ta fito ta ce waɗannan mahukunta sun yi abu kaza, sun yi abu kaza, alhali kuma dan sun hana ta ne wasu buƙatunta wanda take ci a shekarun baya a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Yanzu wannan gwamnatin su suke da mallakin uranium, kuma sun jaddada a ziyarar da shugaban ƙasa ya kai a jihar Arlit, ko mu ce a garin Arlit, ya jaddada ma ma'aikatan, ya ce musu yanzu fa uranium na ƙasar Nijar ne. Ƙasar Nijar za ta san daɗin uranium a yanzu domin su suke da inci, su za su san ton nawa suka tono, ton nawa za a saidawa, kuma ina ya kamata a saida wannan uranium ɗin. Inda suke so za a tura musu kuɗinsu. Akasin shekarun baya, ko da ƙasar Nijar in ta saida wannan uranium ɗin, za a tura kuɗin ne a wani banki da ke ƙasar Faransa. Wannan bankin ne zai tura ma ƙasar Nijar.
Kuɗin da ya ga dama, kuma kuɗin da zai turawa su ne za su zamnawa su ƙirƙiri kuɗin. Idan ba za ku manta ba, ƙasar Faransa take buga ma ƙasashenmu na Afirka kuɗi, don haka ne suke abin da suka ga dama. Kuɗin da aka sai da uranium aka tura shi cikin bankin Faransa, ita Faransa za ta zauna ne kuma ta ga abin da za ta bugawa. Amma duk da haka suna zaluntar ƙasar Nijar, ko kuma mu ce suna ma zaluntar ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Don haka ne wa'annan mahukuntan suka ce ba za su yarda da wannan tafiya ba. Yanzu mallakin uranium kuma mallakin 'yan ƙasar Nijar ne. Duk wani ɗan ƙasar Nijar sai ya san ƙasar shi tana da arziki wanda ake tonowa a cikin ƙasar. Kun ji dalilin da ya sa ƙasar Faransa take ci gaba da halbe-halbe na cewa wa'annan hukumomi suna son su yi abin da suka ga dama ne a cikin ƙasarmu ta Nijar. Don haka kuma ake aiki da wasu bara gurbi wanda suke da mugun tunani, suke ganin cewa ai wannan gwamnati tana so ta yi wani abu ne daban. Ko da wannan gwamnatin suna so su yi wani abu, mun shaida da cewa duk abin da za su yi, za su yi shi ne domin ci gaban ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Idan muka koma ɓangare guda kuma, za ku sani cewa kamar yadda kuka san, ƙasar Nijar ta taimaka ma Mali da motoci sama da 100 na man fetur domin magance matsalar man fetur da ƙasar Mali take fama da shi. Ƙasar Burkina Faso ma an hango wasu ɗimbin motoci wanda suka taso daga ƙasar domin zuwa babban birnin Bamako, gudunmuwar ƙasar Burkina Faso daga Mali. Wannan gudunmuwa ce da wadda ƙasashen AES suke ci gaba da ba ƙasar Mali domin magance matsalar man fetur inda take fama da shi tsawon watanni da dama. Wannan man fetur kuma, asalin wannan matsala 'yan ta'adda ne suke tare motocin. To yanzu duk ƙasashen AES da za su turo waɗannan motoci zuwa ƙasar Mali suna haɗa su ne da manya-manyan sojoji da manya-manyan dakaru wanda suna fatan waɗannan motocin za su shiga cikin babban birnin Bamako lafiya. Wannan tafiya ita ce ake ce ma tafiyar haɗin kai. Duk lokacin da wata ƙasa ta shiga matsala, ƙasashen nan za su gamu domin su magance wannan matsala. Idan kuma muka koma ɓangare guda, a ɓangaren fatauci da miyagun ƙwayoyi, za ku ji cewa jami'an tsaro da suke yankin Arlit sun yi nasarar kama wani matashi wanda yake fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda ya kwaso ƙwayoyi da dama daga wani yanki yana shirin fita da su. An yi nasarar kama shi a babban birnin Arlit, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani daga 'yan sandan da suke kula da wannan aiki. Kar da ku manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ku yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun dauna sabon shiri za ku same shi.
Daga Lagos zai kai ta Algeria. To a bariyar muka gan shi. Ga alamomi da ke nuna mana cewa kamar da akwai alamun haka ɗin. So muka kai shi a asibiti, aka bincike shi, aka yi radiyo, aka tabbatar mana da cewa abin da muke tsammanin haka ne. Shi mutumin an samu bullet kamar irin an haka ne, bulbul 'yan kankana na cocaine guda 12 da ya hito daga cikin ciki ne, da kuma bul guda ta heroin. To shine dalilin haɗuwar mu a nan. Sai kuma ta biyu, ita kuma su kuma bul na taba ne guda 20 aka samu a cikin wani gida a nan Arlit, wanda su kuma an samu an kama mutum biyu a cikin al'amarin.
Me za a cewa kamar misalin kuɗaɗen ita ta farko da kuke cewa an kama ɗan Najeriya ita?
To kuɗaɗen na farko wanda aka kama ga ɗan Najeriya ana iya ƙiyasta su tsakanin miliyan 15 zuwa 17 ko 20 a nan Nijar. To shi ma zai danganta, saboda majority ita irin wannan wadda suke zauwa kamar pure ce. Inda irin mu ƙiyasin da muka yi, mun yi ƙiyasi ne na wadda ake saida a kasuwa. To wannan kuma ita misali da bul guda wannan ɗan ƙaramin nan ana iya a yi kusan ma ƙila rabin kilo, kamar in suka jujjuya suka haɗa ta da abubuwan da suke haɗa ta. Domin mun yi bugu ne dai irin na kamar yadda suke saida ta a kasuwa misali a nan. Mai adadin kuɗin wannan wadda take pure ce, wannan kuma shi gaskiya wani abu ne daban. Sannan kuma in kayan suka isa inda za a kai su ɗin, can ɗin ma lillinka ne za su yi.
A jimilce kamar mutum nawa ne aka damƙa a cikin wannan kamun?
A jimilce mutum uku ne aka kama.
Ita kuma tabar ana iya ƙiyasta kuɗinta kamar miliyan 8 haka. Saboda wata kala ce ta tabar wiwi wadda sama-saman gane ta fara shigowa da ake ce ma amnesia. Bulkinta yana kama da jika 300 zuwa jika 400 a nan garin misali. Ita ma in an hita da ita tana iya ta lillinka haka ɗin ma. Ko a nan Nijar ma misali in an shiga daji da ita.
Wani saƙo gare ku ga al'umma wajen fuska abin da shafi goyon baya?
To, saƙon mu zuwa ga al'umma kullum iri ɗaya ne. Sai dai in ce ba gajiya da nanata shi saboda yana da muhimmanci sosai. Shine su ci gaba da ba da haɗin kai, ci gaba kuma da fahimtar cewa aikin nan ana yi ne don su. Kuma surtu muna kira da kusan duk abin da suka gani wanda suke ga kamar baƙo ne a binciken, to su tabbatar ba wai wani matsala ba ne ko ba wani illatarwa ba ne. In abin da ya kamata a ƙara haƙuri ne, iyaka a ƙara haƙuri. Misali, yanzu kamar irin wannan binciken da aka samu wannan bagwarin, ba kar binciken da suka saba da shi ba ne. Saboda shi kamar irin binciken da ake ne a airport, duba ne za ka yi ka ga mutane, ka ga alamu wanda yana da kama da wani abu misali. Ka hito da shi, ka zo ka ɗan mai tambayoyi ko ka ɗan caccaje shi ko wani abu. Wani lokaci mutanen mu aka yi mutum haka nan sai ka kama wulaƙanta shi ne. Saboda ba abu ba ne wanda ake yi saman kowa. Mutum 100 da wani abu baka iya cewa kowanne sai ka mai duba ne za ka yi ka ga wa ke da alamomi. To sai a yi katari wani lokaci in aka yi mutum irin wannan binciken sai ka ga to yana zage-zage, yana meye meye, ya ce kaza kaza kaza. Saboda cikin mutum 100 misali kai ɗaya ne aka hiddo ko wani abu haka. So aikin mu kullum akwai sababbin abubuwa da mutane za su riƙa gani. So shine mu dai muna kiransu kullum su ci gaba da haƙuri, su ci gaba da kama kuma. Saboda shi aiki na security, ko da kowane lungu za ka aje ɗan sanda, in dai 'yan gari ba su shiga ba a ciki ba a ci nasara ba. Shine bambancin mu da Turai misali, yanzu ka ga Turawa su motsi ma in ka ji a bayan gidanka sai ka kira ma'aikata. Sai a je a duba, ƙila ma akuya ce za a gani a wurin. Su suna jin daɗi, kai kana jin daɗi, tun da me ko da ba wani a wannan ba ne, le fait que aka hidda ma shakku ma a ranka ko ɗarɗar da kake shi ɗaya wadatas. So haka mutane in suna da bayanai su riƙa kawowa, ba dole ko da an je ba a samu komai ba matsala ba ne. Mu le fait que mun hidda ka daga cikin fargabar da kake da ita, shi ɗai biyan buƙata ne misali.